Mugun Nufi, littafi na 39. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Mugun Nufi, littafi na 39. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Amin ya Allah, dukkanin abin da ya faru yi wa kai ne, kuma bayyanar abun da shi mahaifinta ya ɓoye shine silar zuwan Husna cikinmu. Komai Allah ya riga da ya tsara faruwarsa, Abba ya faɗa yana kallon su. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ne da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Husna muryarta na rawa ta ce, har abada ba zan taɓa mantawa da ku ba, ko da na bar duniya kun zama silar komawa ta musulma. Don lokacin baya ni ba musulma ba ce tunda na kasance ba na sallah. Ba iya dakta ba, dukkanin ku zan gode na kuma ba ku haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya. Mahaifina ya kasance mutum ne mai son rai, mai son kai, ya kasance mutum ne mai mummunar zuciya, ya kasance mutum mai mugun nufi, duka mugun nufinsa akan Mima ne ba ni ba. Da yake Allah ba a zalumin bawansa ba ne, sai gashi dukkanin abun da ya shirya ya koma kaina, ban san hawa ba, ban san kuma sauka ba. Lokacin da aka yi masa laifin nashi ma mara tushe, ba a san ma za a haife mu ba. Ban rayu da uwa ba, ban rayu da dangin uwa ba, ban rayu da dangin uba ba, na rayu da uban ma, amma sai nake ji ina ma shi na rasa shi, ban rayu da shi ba. Dan ma ba dan shi ba, da yanzu watakila ma ni ma ban shiga layin karuwai ba. Da watakila yanzu ina da ilimi ta kowane fanni ana amfana da ni. Ta share hawayenta da suka zubo daga idanuwanta ta ci gaba da faɗin, ko da yake komai ya riga da ya faru da ni, laifin mahaifina ne akan dalilinsa mara tushe ya nemi ya cutar da rayuwar Mima. Ina taya ki murna Mima, gwara da Allah ya tsaratar da ke cikin kasancewa daga dan kika kasance a cikin dangi mai kyau, tarbiyya, ilimi duka kin haɗa. Ina taya ki murna da baki ɗanɗana zafi da azabar da nake ji a zuciyata ba. Ni ya cancanci na zama karuwa dama ba ke ba, tunda dai mugun nufin mahaifina ne ya ƙare a kaina. Ke me laifinki? Ba kya da laifin komai da yake kuma iyayenki ba su nufi kowa da mugun nufi ba, kin zauna lafiya. Ku yi haƙuri don Allah ku yafe min, ban ce ku yafe wa mahaifina ba, domin ni ma ban yafe masa ba. Ina jiran mu mutu, Allah ya tsayar da mu ni da shi ya yi mana hisabi akan yadda ya tarbiyyantar da ni. Ku yafe min, ni dai na san na yi muku abubuwa da dama, don Allah ku yi haƙuri. Ta faɗa cikin kuka sosai mai taɓa zuciya. Babu mutumin da yake sauraron ta a lokacin wanda zai ce bai ji zuciyarsa ta harba ba. Dukkaninsu jikinsu mugu-mugun sanyi ya yi sosai. Ahmad idanuwansa ya ciko da ƙwallaye, lumshe idanuwansa yana jin kamar ma ya tashi ya jawo ta jikinsa ya rarrashe ta ko za ta ji sauƙin azabar da take ji a zuciyarta. Na gode dakta, na gode. Bana da bakin gode maka wallahi, tsakanina da kai sai addu'a. Yadda ka yi ƙoƙari a kaina, iyayena ga su a tsaye ba su yi min ba. Baka gajiya da lamarina, duk da guduwar da nake bana sake waiwayenka sai na ga dama, amma baka yin fushi. Burinka rayuwata ta inganta, ka gana koma mutum kamar kowa. Gashi yau ni ce na iya karatun Alkur'ani na kuma iya sallah, har nake tsayawa na yi da kaina ba tare da an saka ni na yi ba. Wallahi ka fi min kowa a duniyan nan, sakamakon ka na wajen sakamakon kaina a wajen Allah. Na gode, na gode, na gode, ta faɗa ciki lokacin da ta durƙushe a ƙasa tana kuka ba kaɗan ba. Antazimi ce ta ɗago ta tana kuka, ita ma ta rungume ta a jikinta don ji take tausayinta na ƙara ƙoƙarin fasa mata zuciya. Yara biyu ta goge idanuwanta ta ce, za mu tafi amma za mu da, domin kuma kun zama ‘yan uwa a gare mu, ba za mu taɓa mantawa da alkhairanku a gare mu ba. Alkhairunku suna da dama a gare mu, ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Mima ma kuka take sosai, ta riƙe hannun Hussein ta kalle ta, ita ma ta kalle ta ta ce, alkhairi yana tare da ke a koda yaushe. Kar ki yadda karatunki ki bar shi, ki ci gaba, rayuwarki za ta ci gaba da canzawa nan gaba, sai kin zo kina tantama anya ke ce. Ki ci gaba da karanta Alƙur'ani mai girma, waraka na tare da Alƙur'ani mai girma. Gyaɗa kai kawai ta yi murmushi, har a lokacin hawaye take, ta ce, a yanzu ma rayuwata ta canza Mima, ina jin kamar ma ba ni ce ba. In na tuno abubuwa da suka faru a baya ina jin kamar na saka ruwa na goge su, amma ba za su gogu ba. Karatu yanzu na fara, yanzu ne ma na fara, ina da burin na san addini na sosai kafin nan na koma ga Allah. Ina jin a jikina kamar ma lokacina ya zo ƙarshe, gwara na dage da neman ilimin addini ko ban samu na boko ba. Na gode Allah, na gode dakta, na gode.
Na gode ma 'yan gidanku duka, na gode miki ke kanki. Dada da take hawaye ta ce, rai da rayuwa Husna a hannun Allah yake, baka fidda rai da rayuwa. Murmushi Husna ta yi kawai ta goge idanuwanta, ta zare hannuwanta daga cikin na Mima ɗin, ta ce, Allah ya baki lafiya Mima. Mahaifina ya so ya kashe ni ne saboda baƙin ciki da takaici bai ganki a duniyar bariki ba. Da ke Allah ya riga ya yafe shi, kina numfashi gashi nan. Allah ya ƙara miki lafiya, ya baki dukkanin abin da kike so. Allah Ubangiji ya dawomar da farin ciki a cikin rayuwarki Mima. Duk burin mahaifina a kanki ya riga ya zama ƙarshe. Amin Husna, na gode sosai. Murmushi ta kuma yi mata kafin nan ta ja baya. Abba ya ce, ku jira na saka a kai ku, na kira direba zai zo ku tafi. Tsayawa suka yi, ɗakin ya yi shiru har lokacin Husna kuka take, babu wanda ya kuma cewa kowa komai. Ahmad kuwa yana tsaye idanuwansa kulle, jikinsa ya mugun sanyi, ko kaɗan baya so ya buɗe idanuwansa domin dai in ya yi tozali da ita kuka zai iya zubar da hawaye shi ma, shi yasa ya kulle idanuwa sai sautin kukan nata da yake ji. A hakan yana shiga har jijiyoyin jikinsa. Wayar Abba ce ta yi ƙara, ganin mai kiran ya kalle su ya ce, mu je mu raka ku gaba ɗaya. Momi da Mami duka tasowa suka yi suka taho da niyyar fitowa. Husna ta kalli Ahmad, ganin ya ƙi buɗe idanuwa balle ya motsa, sai ta yi murmushi kawai ta fita daga ɗakin, suma suka fita. Dub dub haka yake jin zuciyarsa na mugun bugawa lokacin da ta fita daga ɗakin. Ya buɗe idanuwansa yana kallon ɗakin, suka haɗa idanuwa da Mima, sai ya ɗauke kai, jikinsa a sanye sosai ya fito shi ma daga ɗaki. Lokacin da ya je har sun shiga motansu, su Abba sun juyo don dama sun musu sallama ne suka ƙarasa kusa da motar. A gefensa Husna take kuka sosai, ya tsaya ya ce, Husna. Cak kukan nata ya tsaya, ta ɗago da sauri ta kalle shi, ya yi mata murmushi wanda iyakarsa fuska bai kai zuciya ba, domin ƙunar da yake ji a zuciyarsa ba kaɗan ba ce. Wata ƙaramar leda ya miƙa mata ya ce, ki yi amfani da shi, kar ki manta shan maganinki saboda alluran jikinki har yanzu akwai saura bata gama barinki ba. Ki karatu, kar ki wasa don Allah. Kar ƙawa ko abokinki na baya ya zo kusa da ke ki saurare shi, ki canza abokan zaman rayuwarki za ta zauna lafiya. Ku sauka lafiya, ya faɗa yana kallon ta ciki yana murmushi, su ma suka yi masa murmushi gaba ɗaya, ya ɗaga musu hannuwa. Mota ta fita daga cikin asibiti. Sai da motarsu ta fita daga gate ɗin asibitin sannan ya iya jawo sanyayyun ƙafafuwansa ya koma ciki. Ofis ya shiga, ya yaye labulen taga, ya zuba wa ƙasa idanuwa yana kallon masu shige da fice a cikin asibiti. Ta baya ya ji an dafa shi, bai juyo ba don ya san waye, ko a faɗa ko ba a faɗa ba ya san Umar ne. Ahmad ya tausayin Husna ya koma soyayya, tausayin Husna ya koma soyayya a zuciyarka ba, ya faɗa yana ɗauke hannuwansa daga kafaɗarsa, shi ma ya tsaya kusa da shi ya haɗe hannuwa ƙirji kamar yadda ya yi yana kallon wajen kamar shi ma yadda ya yi ɗin. Kallon juna suka yi kafin na Ahmad ya kalli taga ya ce, Umar, na rasa gane me yasa kuke cewa ina son ta ne, ni dai na san ina tausayinta, musamman ma yanzu da komai ya bayyana a kanta, tausayinta ya ninka na baya a zuciyata. Umar shi ma ya ce, ni ma ina jin tausayinta domin dai ta kasance a bar tausayi, amma nawa kalar tausayin da naka da nake mata ya sha bamban da naka, saboda naka ya haɗe da soyayya. Numfashi ya sauke ce, ta yaya ka fahimci ina son ta? Yadda yanayin ka ya canza lokacin da za ku rabu, yadda kake jin zuciyarka na bugawa da gudu so ne, yadda kake jin ɗaci a zuciyarka so ne, yadda ka kasa haɗa idanuwa da ita saboda tana kuka so ne, yadda kake jin babu daɗi duk lokacin da aka kira ta da karuwa so ne da kishi, yadda kake mata murmushi mai sanyi so ne, yadda kake jure lamarinta duk da abin da ya faru so ne. Soyayya kake mata mai sanyi mai kuma haɗe da tausayi. Ahmad ya yi ajiyan zuciya ya kalli Umar ya ce, ta yaya ka san zuciyata na bugawa? Ta yaya ka san na kasa haɗa idanuwa da ita lokacin da tana kuka? Ta yaya ka san ina jin ɗaci a zuciyata? Umar ya murmushi ya ce, saboda shi ne alamomin soyayya kuma ya bayyana duka a kanka. Ahmad ya ce, baka amince min ba, babu batun soyayya a zuciyarta. Ina tausayinta sosai, tausayinta ya kuma ninkuwa fiye ma da da, shi yasa waɗannan abubuwan suka bayyana a fuskata, amma ba so ba ne. Ka fahimta ka kuma lura. Ahmad, taurin kanka da kafiya shi yasa Yake cutar ka wani lokacin, kana son ta, kai ma ka san haka. Wani dalili ya saka kake ɓoyewa. Ahmad ya kalle shi kamar zai yi magana, sai kuma ya saki labulen ofis ɗin ya koma ya zauna bai ce komai ba. Ganin hakan ya saka Umar ya yi ƙaramar dariya ya fita ya bar shi don ya samu damar tunani. A can ɗakin da Miman take ita ma har suka dawo kuka take sosai. Abba da Abi suka fita har a lokacin kuka take. Momi ta ce, "To me na kukan kuma, Mima?" Cikin kuka ta ce, "Ina tausayin ta Momi, yanzu da tuni ma ni ce a cikin wannan hali. Momi, da na kasance a ciki ya zan yi da raina, Momi?" Mami ta ce, "To ki yi shiru, ki mata addu'a." Idanuwanta ta goge da hannuwa mai lafiya, ta yi shiru tana sauke numfashi. Dada ta ce, "Ki tashi ki ci abinci." Kai ta girgiza alaman ba za ta ci ba. Mommy ta ce, "Yana da kyau ki ci, Mima." "Ba na jin yunwa," ta faɗa muryarta na rawa. Anti Lubuna ce ta shigo da sallama, suka amsa dukkaninsu. Ta gaishe su, ta kalli Mima ta ce, "Mima, ya jikin naki?" Kai ta ɗaga kawai bata iya magana ba. "Lafiya kike na ga kina kuka?" Tana faɗa tana tasowa ta zo kusa da ita. Mami ta ce, "Husna ce suka tafi, shine tausayinta ya saka ta take kuka." Anti Lubna ta ce, "Wayyo Allah na, na so mun haɗu kafin nan ta tafi. Rayuwar yarinyar nan abun ayi kuka ne." Da ta ce, "Wallahi wallahi fa sai haƙuri." Anti Lubna ta ce, "Ki yi haƙuri, ki daina kuka tunda dai kin ga bakya da lafiya. Ga small chops na taho miki da shi kicin." Ta faɗa tana fito da ƙaramin bowl a jakarta. Ta buɗe ta ɗauko samosa ta miƙa mata. Karɓa ta yi ta kai baki, amma sai ta kasa gutsira saboda ƙamshinsa da ta ji babu daɗi yana hawar mata kai. Miƙawa anti ta yi ta ce, "Ƙamshin babu daɗi, na ci anjima." Da ta ce, "An fara kenan. Aiko mun bani za mu ta shan iya yi." Ta faɗa tana kallon Mima. Mima bata fahimce ta ba, ta rufe idanuwanta tana sauke numfashi. Mami ta yi murmushi kawai dai, haka ma mami, haka ma momi. Anti Lubuna ta ce, "To me ma za ki ci?" "Babu," ta faɗa tana lumshe idanuwanta ta koma ta kwanta. Shiru suka yi kamar ma kuma an tura mata. Kamar an tuna mata, sai ta kalli Anti Lubuna ta ce, "Kin ji anti, wainar fulawa nake so na ci." Anti Lubuna ta kalle ta ta ce, "To ba sai a saka a kawo miki ba? Bar shi ma kawai. Me yasa za a bar shi? Ta fita a raina kuma." Da ta ce, "Za ki tuno wani abun kuma, ai ma yaron ciki ai dole ma ki ta jin kwaɗayi." Kallon da ta yi kallon ma na irin wani irin ciki a zauna ana zaune lafiya. Dada ta ce, "Baki san ma kina da ciki ba ko?" Ɗauke kai Mima ta yi ta kalli gefe tana murguɗa baki, ita kam wannan ɗabi'a na Dada ba ta haushi yake. Murguɗa baki da kyau, murguɗa bakinki da kyau, in ma baki yadda ba ga iyayenki nan ki tambaye su, in sun faɗa miki sai ki amince ko kuma ki tambayi wanda ya miki cikin. Rumtse idanuwa Mima ta yi, bata amince da abin da ta ce ba, bata ma kawo hakan a ranta ba, kawai dai kalamanta kunya suke bata. Babu wanda ya ce kanzil a cikinsu, suka yi shiru, ita ma da ta yi shiru ganin ba su amsa ba. Ahmad ne ya shigo da sallama, har a lokacin jikinsa a sanye yake babu kuma walwala a tare da shi. Ya kalle su ya ce, "Zan je babban asibiti, sai zuwa magariba zan dawo, in kuma kuna buƙatar wani abun Umar yana nan. Allah ya kiyaye." Suka faɗa a tare har Anti Lubuna Dada ta ce, "Ahmad." Jin yadda ta kira shi ya saka ya kalle ta ta ce, "Dama baka faɗa wa Mima tana da ciki ba? Na ga ina faɗa mata tana ɗauka wasa ne. Ka faɗa mata ko za ta yadda." Zuba mata idanuwa ya har ma ta gama ya ce, "In kika faɗa mata ke ma daidai ne." Yana faɗar hakan ya fita daga ɗakin bai kuma kallon inda ma take ba. Munafukan banza. Ai ni yanzu babu abin da za ku iya a gaban idanuwana na amince da shi. Babu abin da za ku yi a gaban idanuwana na amince da shi. Har zuciyarku yake. Ba zan taɓa aminta da maganar da za ku yi ko wani abu da za ku yi a gaban idanuwa na har zuciyarku yake ba. Nan kuka dinga masifa don an yi muku aure, sai ga shi har da ciki, tsabar gulma. Ta faɗa tana bin kayansa da kallo har ma ya fice. Nan ma babu wanda ya tanka mata, haka ta yi ta mitarta ta haƙura ta yi shiru don babu ma wanda ya kula ta. Bayan magariba suka je gida, har da za su dawo ta ce su bar ta ita kaɗai, ta san kowa na asibitin nan tana neman wani abu za su bata kafin Dada ta dawo. Haka aka yi kuwa suka tafi, bayan ma sun zuba mata abinci a bowl an bata ta riƙe amma bata fara ci ba. Ajiye shi ta yi ta tashi da kanta ta yi alwala ta yi sallah, sannan ta dawo ta zauna ta riƙe bowl ɗin tana tunanin ta yadda za ta ci abinci. Hannunta na dama ne ɗaure, gashi ba ta iya riƙe cokali da hagu, gashi ba za ta iya ci da hannu ba. Ta zuba wa abinci idanuwa tana kallo, gashi Ya ba ta sha'awa sosai, yawunta har tsinkewa yake. Bude ƙofar aka yi aka shigo, bata kalli wanda ya shigo ba ta ce, "Yauwa Dada, gwara ma da kika dawo, yunwa nake ji, na kasa cin abinci, bana da hannu." Ta faɗa har a lokacin bata kalli wanda ya shigo ba. Ganin babu kowa a ɗakin sai ita kaɗai, ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "Ina suka tafi?" Sai da gaban ta faɗi jin maganar ta a sama. Jin maganar shi a saman ta, ɗago idanuwa ta yi, suka haɗa idanuwa, fuskan nan tasa kamar ko da yaushe babu fara'a. Bata daina kallonsa ba ta ce, "Sun je gida." Ta faɗa a sanye kafin nan ta janyo idanuwanta ta fara ƙoƙarin riƙe cokali da hannuwa mara ciwon, amma ta kasa. Da ta ɗibi abincin kafin ta kai baki ya zube. Mai da cokalin ta cikin abincin, hawaye suka taru a idanuwanta, ji take in bata ci abincin ba za ta iya mutuwa. Ganin tana hawaye sai ya kalle ta kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa ya share ta. Ba zato ba tsammani ta ji ya karɓi bowl ɗin hannuwan nata, ya zauna a gefenta, ya ɗibi abinci ya a cokali ya kai bakinta. Kallonsa kawai take mamaki kamar ya kashe ta, ta kasa buɗe bakin ma balle ta iya cin abincin saboda mamakin shi. Kai ya ɗaga mata alaman ta ci, kamar doluwa ta buɗe bakinta ya zuba mata abinci, ya dawo da cokali cikin abinci, ita kuma tana taunawa a hankali. Sai da ya ga ta cinye ya sake bata, har a lokacin kamar an masa dole. Digon murmushi babu a fuskarsa, ba alaman fara'a ko ɗis. Haka ya bata abinci har ta cinye tas, bai ce mata komai ba, ita ma bata ce komai ba. Ruwa ya bata a hannuwanta ta sha, sai kuma ya zuba wa waje ɗaya idanuwa, bai ce komai ba kuma bai tashi ba. Ji ta abincin kuma ya fara taso mata, ta yatsi na fuska ta ce, "Ya salam." Kallon ta yayi sai ya ce, "Abincin na ji yana taso min kamar zai." Kallon ta yayi sai ta ce, "Abincin ne na ji yana taso min kamar zan yi amai. Sannu." Mamaki ya saka ta sake kallonsa jin abin da ya ce, ko kusa bata kawo hakan ba. Za ta yi magana aka buɗe ofis ɗin aka shigo. Bai motsa ba, ita ce ta kalli wanda ya shigo, ta ga Dr. Hanifa ce. Ta yi murmushi ta ce, "Lallai feshin jiki ya yi kyau." Ita ma murmushi ta ce, "Alhamdulillah, ya aiki?" "Aiki gashi. Kin bar mu da shi muna ta fama. Lafiya dai?" Ta faɗa ganin tana yatsina fuska. "Wallahi abinci na ci kuma na ji yana taso min kamar ma zan yi amai." Dr. Hanifa ta ce, "Ayya sorry, sai a hankali ai abunka da masu ƙaramin ciki." Sai kuma ta toshe bakinta don ta ma manta da Ahmad a wajen. Ta juya ta fita da sauri tana dariya. A duhu suka saka Mima ta biya Hanifa da kallo, a hankali ta maimaita kalmar ciki. Kallonsa ta yi ta ga fuskarsa a haɗe, babu damar tambaya. Sai ta yi shiru ta mayar da idanuwanta ta kulle, zuciyarta na sake maimaita mata kalmar ciki. Yana lura da ita ya san me take so ta ce. Ya yi banza kamar ma bai lura ba. Shi dai kan ma ba zai ce ba, duk sanda ma aka tabbatar mata ya yarda, tunda dai ya ga bata amince ba. Zaman jiran su yake su dawo, shi kuma ya tafi dan ya gaji oba. Yana so ya huta kuma baya so ya bar ta ita kaɗai a ɗakin. Da sallama da ta shigo, bayan ta kuma Taslim ce da flax a hannunta. A guje ta ije ta ƙaraso kusa da shi tana dariya. Shi ma fuska ya saki kamar ma ba shi ba, yayi dariya ya ce, "Pap, kwana biyu kin ɓoye." A shagwabe ta ce, "To ba kai ne ba, baka nema na kullum kana nan. Jiya ma da na zo nan ɗin nan duba anti ban ganka ba." Kumatun ta ya ce, "Yau kin ganni, me zaki bani?" Kafin ta bashi amsa da ta ce, "Amma na ji daɗin yadda ma na same ku, da haka ma kuke zama, ai da mu ma bai ɓaci ba." Bai ce komai ba. Kallon Taslim yake, ta ce, "Dada ta ce min anti Mima za ta haifar min ƙani ko ƙanwa, haka ne?" Rausayar da kai ya kalli Dada da take kallon su ta ce, "Ƙarya nake miki kenan, shi yasa kike so ki tabbatar ko? To ya Musa in ƙarya nake." Taslim ta kalle shi ta ce, "Haka ne ya dokta?" Kallon ta ya kalli Mima da ta kafa masa idanuwa tana so ta ji me zai ce. Ya kalli Taslim ya ce, "Zo mu je ofis ki ga wani abu." Ya faɗa yana riƙe hannuwanta suka fita, bai ba ta amsa ba. Ƙaryar banza da wofi, tunda dai kika riga da ka riga da kai mata ciki, ai zance ya riga da ya ƙare. Mima ta kalli da ta ce, "Dada, wai wace ce take da ciki ne? Wace ce matar Ahmad in ba ke ba? Ciki ne da ke na sati 3 da suka wuce ko 4 ne ma." Gaban Mima ya faɗi, ta dafe ƙirji ta ce, "Wai Dada, da gaske kika ce?" Fusata da Ada ta yi ta ce, "A'a, ƙarya nake. Ƙaryan da na saba. Dama ƙarya ai gado ne, shine ni ma na gada. Laifi ne in an ce kina da ciki? Ba miji ne da ke ba? Sai tsabar munafurci ku ce ba kwa son junan ku, sai gashi ciki ya bayyana." Ta faɗa tana jan tsaki ta shiga banɗaki. In ba munafurci da iya yi ba, kullum a faɗa, kullum a faɗa, kullum. Amma yanzu ga ciki. Ciki, ni Mima nake da cikin ya dokta?
Ta yaya kenan hakan ya faru? Sau ɗaya ne fa shi ma abu aka bamu muka sha, kenan har na yi ciki? Tambayar kanta take tana zare idanuwa. Abun ya zo mata ba zata, babu tsammani ko kusa, kuma bata kawo hakan a cikin zuciyarta ba ko da ma a nan gaba. Jinjina kai ta yi ta ɗora hannuwanta a ka cikinta tana sake maimaita kalmar ciki, ciki. A haka Dada ta fita daga banɗaki ta ganta ta taɓe baki, bata kula ta ba, ta zauna tana jan carbinta. Tare suka dawo da Taslim, ya ce musu ya tafi sai da safe, bai bari ma sun haɗa idanuwa da Mima ba, ya tafi. Yana fita sai ta samu kanta da yin murmushi. To, za mu dakata a nan wajejen, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Littafin nan ya ƙare a nan na 39, sai mu haɗa da na 40 daidai don jin yadda za ta kasance ko?